Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya roƙi al'ummar jihar Plateau da su rungumi zaman lafiya don kaucewa rikici. Gwamnatin jihar Plateau ta sassauta dokar hana fita daga awanni 24 zuwa wasu lokuta. Hukumar lura da ingancin abinci a Najeriya, NAFDAC, za ta fara yi wa masu maganin gargajiya rajista a Kaduna. Rundunar sojin Najeriya ta kashe 'yan bindiga sama da 50 tare da fatattakar wasu daga maɓoyarsu a jihar Zamfara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 21 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 30 ga watan Agustan shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya roƙi al'ummar jihar Filato da su rungumi zaman lafiya tare da gujewa fitina da rikici. Shugaban ya miƙa wannan roƙo ne a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar. Ya ce wannan lokaci gwamnati na yin duk mai yiwuwa wajen ganin an kawar da duk wata hanyar da za ta haifar da tashin hankali a Najeriya. Shugaba Buhari ya ce ya kamata mutane su dinga fuskantar irin ƙoƙarin da suke yi don kawar da fitina a faɗin ƙasar. Haka kuma ya ce dole ne malamai da sarakuna da sauran shugabanni su tabbatar sun kauce wata hanya wadda za ta iya haifar da rikici ko kuma rura wutar rikici. Shugaba Buhari ya ce akwai matsaloli masu yawa da ake fuskanta a ƙasar, kuma ya kamata mutanen ƙasar su dinga fuskantar irin ƙoƙarin da suke yi don kaucewa fitina. Gwamnatin jihar Filato ta sassauta dokar hana fita wadda ta saka a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Hakan ya fito daga bakin gwamnan jihar wanda ya yi jawabi a yau Litinin. Ya ce an sassauta dokar ne daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Gwamnan jihar Simon Lalong ya ɗauki matakin hakan ne bayan shawarwari daga jami'an tsaro akan rikicin da ya auku a jihar. A sanarwar da ya yi, Gwamna Lalong ya ce an kama waɗanda ake zargi da kitsa kai har-haren da kuma sannan za a gurfanar da su a gaban kotu. Haka kuma an sassauta dokar hana fita a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu da kuma Bassa daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Sannan dokar hana talla da tuƙa babur mai ƙafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu za ta ci gaba da zama kamar yadda aka saka ta a ƙwaryar birnin jihar. Rikicin Jos a kwanan nan ne ya faru, wato na kwanan nan ya faru ne yayin da wasu mabiya addinin Kirista suka yi wa musulmi matafiya kisan gilla. Ko a makon da ya gabata sai da wasu suka ƙona masallatai biyu tare da shaguna 14 a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. Rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi mazauna Jos a kan matakin ɗaukar doka a hannu da kuma wato da sunan kare kai. Gamayyar haɗin gwiwar jami'an tsaron sun yi gargaɗin hakan ne a yau Litinin bayan samun wasu kiraye-kiraye da wasu suke yi na fitowa don kare kai. Mai magana da yawun gamayyar jami'an, Manjo Ishaku Takwa, ya ce matakin ɗaukar doka a hannu na iya lalata yanayin tsaro a jihar. Ya ƙara da cewa sun samu bayanai akan wasu da ke shirin ɗaukar doka a hannunsu da sunan kare kai, wanda ya ce ba za su lamunci hakan ba. Sannan dakarun suna aiki tuƙuru don tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a jihar biyo bayan tashe-tashen hankulan da ake fuskanta a 'yan kwanakin nan. Sannan dakarun sun buƙaci mutane da su kaucewa dukkanin wani abu da ka iya kawo tashin hankali a jihar. Haka kuma sun roƙi 'yan jihar da su bayar da dukkanin bayanai akan duk wani abu da ke iya shirin faruwa don tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar baki ɗaya. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ƙwaya ko da saƙo a kan lamba 08096399266 Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan kun karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Gwamnatin jihar Kano ta ƙara kwanakin hutu ga ɗaliban jihar. Ma'aikatar ilimi ce ta sanar da hakan a safiyar yau Litinin. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar Ali Yusuf ya fitar, ya ce gwamnatin ta ƙara mako guda a maimakon ranar da aka sanya za a koma. A halin yanzu za a koma makarantu a jihar Kano a ranar 12 ga watan Satumba maimakon ranar 5 ga watan Satumban da aka saka a baya. Matakin hakan ya zo ne domin daidaita zangon karatun da aka samu cakuɗewarsa saboda hutun dole da aka tafi a sakamakon annobar corona. Hukumar ilimi a jihar Kano ta ce an saka ranar Lahadi 12 ga watan Satumba wanda ɗaliban makarantun kwana za su koma, yayin da ɗaliban makarantun je ka dawo za su koma a ranar Litinin 13 ga watan Satumba. Rundunar sojin Najeriya sun fatattaki 'yan bindiga daga maɓoyarsu a dajin Sububu. Dakarun sun kai hari ta sama ne, sannan suka kori 'yan bindigan da ke ɓoye a wata makaranta a cikin dajin. Hararen da suka kai yankunan Jajaye da Dammaka kuma maɓoya ce ga manyan 'yan bindigan da ke kai hare-hare a jihar Zamfara. Jaridar PR Najeriya ta ruwaito cewar dakarun sojan sun lalata makaman 'yan bindigan sannan suka lalata dajin da suke ɓoye a ciki. Haka kuma an kashe 'yan bindiga sama da 50 a wani hari da sojoji suka kai ƙauyen Gidan Rijiya, sannan aka lalata makamansu. Guda cikin dakarun jami'an tsaron haɗin gwiwar ya tabbatar da cewar sun yi nasara a kan dukkanin hare-haren da suka kai a wato maɓoyar 'yan bindiga a ƙarshen makon da ya gabata. Hukumar lura da ingancin abinci a Najeriya NAFDAC ta ce za ta fara tantance masu tallan maganin gargajiya a jihar Kaduna. Wani shugaba hukumar Nasir Mato ne ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a Kaduna. Ya ce yawaitar masu siyar da maganin gargajiya a jihar ne ya sa wato ya ja hankalinsu don ganin sun tabbatar da tantance abin da al'umma ke ci ko sha a matsayin maganin gargajiya.
Hukumar za ta ɗauki wannan mataki ne don ganin an san adadin mutanen da ke siyar da shi da masu shigar da shi jihar don tabbatar da ingancinsa. Kuma za su samar da takardar shaidar izinin siyar da magunguna da kuma bayan wato sannan kuma bayan an yi wa mutanen da suka cancanta rajista. Hukumar ta ja hankalin masu siyar da magungunan gargajiya a jihar da su tabbatar sun bi dukkanin tsarin da gwamnatin jihar ta saka don tsaftace sana'ar tasu. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Balafage, Ahmad Suleiman, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.